To Najeriya ta fito da 'yan majalisa su fito da sunansu, abin da ake ba daidai ba ne, yaƙin da ake ba daidai ba ne, ba munafinci ba ne, kuma ba shi da alaka da zancen kai Kirista ne ka fada kaza, bai shafe mu ba. Namu ishe mu, abin da muke a nan ya ishe mu.
Gaskiya ne.
Mu sa mu roki Allah, Allah ya buɗe mana arziki kasan mu, Allah kuma ya sa fitinan mu masu sata dan adam da masu abin nan mu, Allah ya sa mu namu a gama lafiya, amma kar mu shiga abin da ba za mu iya ba.
Na'am malam.
Shi sa muna roƙo Allah da 'yan majalisa da 'yan sanatoci da bayan Allah da suke goyi baya Najeriya mata fita ta bin al'umma ci abin da ake ba daidai ba ne, muna tare da su, kuma Allah masa albarka. Kuma duk wanda yake son fitina, kunna wani fitina Najeriya, wallahi muna masa Allah ya sa, kuma muna ta masa addu'a, kuma kowa ya shi Allah gashi ga kai ka damka shi. Kasan zaman lafiya muke so.
Gaskiya ne.
Muna son zaman lafiya, muna son komai. Kuma duk malamin da baya Falastin idan na fatawa baka can, fatawan ba naka ba ne. Ko shugabannin Larabawan kuma bai kamata mutum ke zagin su ba. Tsine ma shugabanni cewa ba ce komai ba, wani ba sa addu'a. Addinin mu bai sa mu zo muna tsine ma shugaban sojiya ko shugaban Larabawa, mu ta tsine masu ce ba, a'a, ba san me suke yi ba, ko ba su yi magana ba, ko yake fito ke magana ba, kuma kan kuskure suke, ka yi masa addu'a na shirye su.
Juna mu. Shikenan.
Su shiga ciki ko ba su shiga ciki, zancen Falastin Allah ya riga shiga ciki.
Allahu akbar.
Allah ba zai bari abun ba. Kana ga yadda yake tafiya, Allah shine kan fi'at kalilat ne.
Galabat fi'atan kathira.
Eh, Allah shi ke tafiyar harka. To kar mu soki uka, mu doke uka, mu soki kanmu. Shugabannin namu daina tsine masu. Kan fifiki da wannan ta tsine ma shugabannin namu, da na musulmi ne da na duk ko ina da Larabawa, da a daina tsine masu. Na ga wasu sun samu fursa a zagi shugaban Saudiya, a zagi shugaban Urdu, a zagi wanda ya fito da sharinsa a bayyane. To wannan kuma shi ya gyawo. Amma dan Allah a tattara musulmi da ma kafiran da suke taimako a zaman lafiya, a hadu a ƙwace wannan kasa. Saboda ba dalilin da musulmi saya ina ta zagi shugabannin musulmi da wannan abu. A masa addu'a, ko kurakurai suka yi ci Allah shirye su, a masu nasiha, a nuna masu su shiga zancen Falastin ko ba su shiga ba, Allah ya riga shiga ciki, Allah yarda. Ba wanda suke waje suna fatawa cewa yaki ne wanda ba nan mai musulunci ba wani, a'a, mutum na da hankali. Manzo Allah ne ya faɗa, Mala Umar, mutum ya zo yana so ya kwaci dukiyanka ko ya taba mutunci ka kare kanka.
Na'am. Kwarai.
Shi mutum ya shekara 60 70 an bashi da kasa, yara ba karatu, ana ta kashe su, Isra'ila sake kare ina kashe su, ba da mutu a tafi ba. Me kuke so su yi ne?
Subhanallah.
Duk ƙasashen duniya an hada karɓan su, ba shi su kwaci kansu ba. Kuma isi da abin za su iya kenan, tanadan da ake ba abin za su iya kenan. Kuma ku ga abin da Allah zai yi, Allah yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi, ya sanya wannan kira da kuka yi a mizanin lada. A cikin abin da malam ya ja hankali akwai yaba ma 'yan majalisu. Ina ganin a cikin 'yan majalisun arewa a nan Kano aka samu, ina ga Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya kai wannan motion a majalisa ta dattijai cewa Najeriya ta yi Allah wadai da batun wannan kisa da ake, kuma ta nemi a tsagaita wuta.
Allah ya masa albarka.
So malam, cikin abin da zai ba mutum mamaki, kamar yadda kai magana kan cewa hatta wa'anda ba musulmai ba suna nuna fushinsu a cikin wannan makon, abin mamakin da ya faru shine da yawa daga cikin wanda suka fito zanga-zanga a London, akwai wanda aka yi hira da su, kai me sai ce shi ba musulmi ba ne. Me yasa ka fito zanga-zanga? Sai ce saboda kamar insaniyatul insan, mutanen Gaza 'yan adam ne, bai kamata ana ma dan adam irin wannan kisa ba.
Allahu Akbar.
Wannan yasa na fito in nuna bana goyon baya. Malam, ta kai wani babba mai matsayi a America ya je assembly ɗinsu ko kuma Congress ɗin America zai yi jawabi, amma a nan mutane suka dinga tashi, suka dinga daga alluna suna nuna suna Allah wadai, tunda shi yana goyon bayan ci gaba da kisa.
Na gani.
Suka nuna suna Allah wadai da abin da yake.
Da abin da
Sai da ya shiru na kusan minti 3 bai isa ya magana ba, saboda 'yan ƙasar ba su yadda da da wannan zalunci da ake ba.
wannan zaluncin da ake
Sai kuma abin da ya kamata, kamar yadda malam ya faɗa, batun addu'a, wannan yaƙi yau ya shiga kwana na kusan 33 kenan.
Tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, yanzu ga shi muna wani 7 ɗin, ina ganin ga watan 11, ga watan Nuwamba.